Tsangaya ko muhadara a Murtaniya tsarin karatu ne da ke tilasta dogaro da ƙwaƙwale fiye da takarda. Murtaniya ƙasa ce da ke yammacin Afirka, amma tasirinta a tarihin ilimin addinin Musulunci ya wuce Afirka. Tun daga ƙarni na 11, ƙasar ta shahara wajen koyar da Alƙur'ani mai tsarki, ilimomin addini ta hanyar muhadara, wato tsangaya. Sun mai da hankali kan tsarin koyarwa ta haddacewa da aka gina bisa sauraro, maimaitawa da tsantsan lura, kulawa da lafazi fiye da karantawa. Tsawon ƙarni Murtaniya makoma ce ga masu neman ilimin Alƙur'ani daga sassa daban-daban na duniya, daga arewacin Afirka, Gabas ta Tsakiya har zuwa Afirka ta Yamma. Ɗalibai suna barin gidajensu domin zuwa muhadara a Murtaniya, ba don takardar shaidar karatu ba, sai don ingancin hadda da ilimi mai ƙarfi. A tarihin rubuce-rubuce, masana sun nuna cewa ɗalibai daga Morocco, Algeria, Mali, Senegal, Niger, Kiya har daga Turai da ma Amurka. A wannan tsarin ne aka samar da malamai da suka shahara a tarihin duniyar Musulunci. Daga cikinsu akwai Imam Alhaj Al'alawi, malami kuma hafizi wanda ya shahara da tsantsar daidaito a karatun Alƙur'ani a ƙarni na 11. Haka kuma akwai Sheikh Muhammad Al-Shaqati, ɗaya daga cikin fitattun malamai na Murtaniya, wanda daga baya ya koyar a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Shine marubucin Adwa'ul Bayan, littafin da ya zama shahararre a duniyar Musulunci, da sauran malamai. Masana tarihi sun nuna cewa yawancin waɗannan malamai sun taso ne daga tsangaya, inda ake haddace Alƙur'ani da nahau, fiƙihu da ilimin harshe. Abin lura shine wannan tsari har yanzu bai canza ba. A Murtaniya yara na fara haddace Alƙur'ani tun suna ƙanana a yanayi mai tsauri amma mai gina ɗabi'ar haddace karatu. A binciken da masana suka yi, an bayyana cewa ƙarancin shagaltuwa, tsantsar sauraro da maimaitawa ba tare da katsewa ba suna taka muhimmiyar rawa wajen gina ƙwaƙwalwa mai ƙarfi. A duniya mai saurin canzawa, tsangaya a Murtaniya na ci gaba da zama cibiyar adana Alƙur'ani ta baƙi, ko mu ce ta hanyar ɗan adam, ba ta hanyar na'ura ko takarda ba. Wannan ita ce gudunmuwar Murtaniya ga tarihin Musulunci, wanda ke tabbatar da cewa Alƙur'ani yana rayuwa cikin zukata ƙarni bayan ƙarni.